Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. Yau mun yi baƙo ne daga Abuja, takanas ta Abuja zuwa ainihin Kaduna, ko bai tsaya ko ina ba sai a Salinga TV. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka shigo lafiya?
Mr. President, alhamdulillah.
To masha Allah. Za mu so baƙo ya gabatar da kansa.
Da farko ina sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman Yusuf Hassan. Ina zaune a Abuja a ɓangaren Kabusa Ward. Insha Allah.
Alhamdulillah. Muna tarayya da shi wannan bawan Allah a community ɗinmu na Salinga Pi community, wa ma'ana yana harkar mining Pi, yana Sidra da kuma sauran wayansu abubuwa, kuma daidai gwargwado, in na ce malami zai ce a'a ɗalibi, to bari mu tafi a haka, ɗalibi ne sosai insha Allah. Kana bibiyan mu a Salinga TV kuma kana bibiyan mu a shirinmu na Mu Tattauna da makamantansu. Me za ka ce a cikin wannan shirye-shirye da kake yi?
To gaskiya abin dai da zan iya cewa shine bibiya ta ga waɗannan shirye-shiryen, akwai wasu gaɓoɓi gaskiya da nakan fa'idantu da su sosai. Kuma abin da na kiyaye shine a lokaci da kuke bayarwa ku gayyato masana mabambanta don a tattauna akan abin da ya shafi rayuwar al'umma, hali da ake ciki ko abin da ake fuskanta. So a ta nawa ɓangaren gaskiya akwai gaɓoɓi dai da yawa da na fa'idantu sosai da ababe da nake saurara, kuma nakan samu ilimi na musamman gaskiya a wasu lokutan, kuma ina alfahari da hakan, ina godiya sosai da kasancewa ta ɗaya daga cikin masu bibiyan shirye-shiryen ku.
Alhamdulillah. Mu ma ɓangaren mu na Salinga TV muna gode maka ƙwarai da gaske. Dalilin godiyan shine duk lokacin da muka gabatar da shiri, musamman ma shirinmu da yakan shafi zama da Malam Shehu Albani, to zai wuyan gaske har mu ƙarƙare wannan shiri baka yi tambaya ba. In ba a manta ba, wata rana masu kallon mu, shine Usman ɗin da muka sa muryarsa a lokacin da Malam Shehu Albani suke gabatar da shirin tare da Zulaika, shine muka sa muryarsa. To yana ɗaya daga cikin mutanen da muke alfahari da su, idan suka kalli shiri to sukan yi kallo na natsuwa, wanda kuma sai kaga sun yi tambaya, kuma tambayan zai amfani al'umma ƙwarai da gaske. Bari mu koma ɗaya ɓangaren tunda muna da takaitaccen lokaci ne. Yaya kake ganin al'ummar mu dangane da wannan abu? Za mu iya cewa harka ce ta crypto, ta mining da sauransu. Ga shi kai ma na ga alhamdulillah kamar kana ciki.
So gaskiya wato ni ina kallon abun ne ta wani janibin, Allah Maɗaukakin Sarki shi ne zamani, shi yake juya al'amura, kuma shi ne fa'alun lima yurid. Gaskiya al'ummar mu da yawa, abin da na yi observing, da yawa ba a fahimci ina duniyar ta karkata ba. So waɗanda ma suke yin mining ɗin, a abin da na kula, da yawa ba su fahimci ma'anar mining ɗin kansa da kuma wane irin coin ne suke mining. Dan ni a fahimta ta, duk wanda a yanzu zai je, duk da dai ban san condition ɗin da zai sa mutum ya ɗauki wannan coins ɗin shi da ya tara, musamman biyun nan Sidra, Pi, ya kai su kasuwa ya sayar. An ce abin da ya koro zomo daga daji ya shigo gari har ya faɗa wuta ya fi wutan zafi. Amma dai ina da fahimtar duk wanda ya tsaya ya fahimci manufar da ta sa aka kawo waɗannan mining ɗin guda biyu, to ban jin zai gaza yin haƙuri ya turje ya riƙe ya bar wa Allah ragowan ikonsa har a cimma target ɗin da ake son a cimma tare da shi. Don ina hango nadama ga waɗanda suka yi suka ɓarar da shi a wannan gaɓar, ina hango musu cizon yatsa fiye da wanda bai yi ba ma. Wanda bai yi ba asalan dama shi bai san abun ba. Duk wani mustawa da abun ya kai, To zai zama yana da sauƙin raɗaɗin dama shi bai ɗau nashi ya je ya sariyar ba. So amma ina da fahimtar gaskiya da yawa daga cikin masu yin mining ɗin dai a dai ɓangaren mu, in ba ire-iren waɗanda suke bibiyan ku ba, to gaskiya kusan da yawa an ɗan yi mining ɗin amma ba a tsaya ma an fahimci sababi da ya sa su masu project ɗin suka kawo ba. Sannan rashin fahimta wannan fahimtar ina ga ya bada gudunmawa wurin jama'a su ta sai da shi a lokacin da sayarwan baya kashe musu kishi ko ya kashe musu yunwa da suke ciki.
To a ƙarshe, masu kallon mu, ya zo ofis na Salinga Pi Community da headquarters take Kaduna, kuma alhamdulillahi, kamar yadda mun sha nuna muku a ƙudurorinmu da yadda muke gudanar da ayyukanmu. A da Allah kar ka damu, miƙo mana certificate ɗin nan da rigan. Ina rigan? A sha banka ID card ɗin fa.
ID card yana Eh, ƙwarai.
Yana zuwa. To alhamdulillah, kamar yadda masu kallo suke gani, members ɗinmu na other states, dama in baƙo ya zo mukan ba shi kayayyakin shi wanda ya riga ya oda. Nan akwai riganka da hula, ban sani ba ko za ka fito da shi, ƙila members ɗinmu na ko ina su gani su tabbatar Malam Usman ya zo ya anshi ya anshi hularsa.
Na fahimta, Gaskiya ne. To wannan dai hula ta ce ta Salinga Pi Community.
Yawwa.
So kuma sai dai ta yi min yawa, amma an naje zan ga ya za a yi da ita.
A'a, ba ya za a yi da ita ba ne.
Wannan kuma riga ce.
Yawwa, ai sha yanzu ne magani.
Wannan riga ta ce insha Allah.
Yawwa, ga ta kowa ya ganta.
Na zo na karɓa kuma ina mai farin cikin karɓa, gaskiya ne, insha Allah.
To sa hulan yanzu. Yawwa, kaga ta ɗan kama. To za ka iya kuma ƙara matse ta. Sannan kuma ga ID card ɗinka na investment group.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
shi ma ka ansa.
Wannan ID card ɗina ne, gaskiya ne.
To alhamdulillah.
Ina godiya sosai kuma ina farin ciki, ina miƙa godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya haska mun kuma ya bani ikon kasancewa ɗaya daga cikin memba a wannan community ɗin.
Ka ƙaru da community nan?
Gaskiya Ba ɗan kaɗan ba. Kusan gaskiya ni sababin shigowa na mining ma, kusan Allah ya sani, ina yawo na a YouTube kawai na ga wani shiri da kake yi, kake encouraging mutane akan mining na Pi. So kusan da na gama sauraron abin da kake gabatarwa, kawai kai tsaye na tafi Play Store na sauke application ɗin. Na je na yi registration. To kusan tun daga nan sai na ɗaukar wa kaina, to gaskiya duk channels ɗin da ake magana akan wannan mining ɗin na ɗaukar wa kaina zan bibiya don na ji a jikina zan ƙaru. So kuma gaskiya duk wata falala da zan samu dai a ƙarƙashin mining ɗin Pi, gaskiya tana komawa gare ka ne. Wannan shine gaskiya hakikanin al'amari.
To mun gode Allah.
Ina kuma yi wa Allah godiya gaskiya da ya sa na kasance ɗaya daga cikin masu yin wannan mining ɗin na Pi da Sidra a wannan zamanin, don ina da tabbacin insha Allahu gobe ga dukkan mai yin wannan mining ɗin guda biyu, ma damar ya yi haƙuri, zai ci amfanin haƙurin da ya yi insha Allah.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske da ainihin ziyartar ɗaya daga cikin members ɗinmu, wato Malam Usman daga Abuja, da ya zo ya ga studio ɗinmu kuma ya ga ofis ɗinmu na ainihin Salinga Pi Community. Muna fata Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya maida shi gida lafiya. Akramakallahu, mun gode ƙwarai da ziyara.
Allahumma amin. Ni ke da godiya, Mr.
Mun gode sosai, gaskiya mun ji daɗi.
President. Allah ya ƙara jagoranci ya kuma yi riƙo da hannu, dukkan wani sababi da zai zama tuntuɓe a cikin tafiyar Allah ya haska kuma ya bada ikon kauce mai.
Amin, Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya kawo ɗauki da agajinsa cikin tafiyar. Ina ma fatan alkhairi.
Amin ya hayyu ya To madalla.
Masha Allah.
To masu kallon mu, ire-iren waɗannan bayan Allah suna nan a cikin tafiyar namu, wanda duk da zarar mun sauka a shoulder, kasancewansu ɗalibai, ni su a ce malami, to za su dawo da mu hanya su ce a'a, ga yanda ya kamata. To gaskiya muna alfahari da ire-iren su ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Me sunan ɗan rakiyar nashi? To ga wanda ya ta zirga-zirga da shi, ɗan uwan shi ne a nan Kaduna, Fahad Mohammed ɗan Anguwan Ɗan Mali. To mun gode ƙwarai, kai ma Allah ya saka maka da alheri. To masha Allah. A cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗinmu, ana sharing, ana commenting. Mun gode.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl.